وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin 20 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ita ce ranar 9 ga watan 3 shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tarjama Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a jiya mun tashi aya ta 181 a cikin wannan sura. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 185 a cikin wannan sura, Suratu Ali Imran. Faɗin Allah ta'ala: kullu nafsin za'iqatul maut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Sai ya ce
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wannan aya Allah ya faɗe ta cikin Suratul Anbiya'i, ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Wa nabluukum.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة.
Sai ya ce
وإلينا ترجعون.
Mu je can ƙasa kaɗan, kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Thumma ilayna.
ثم إلينا يرجعون.
Ilaina turja'un.
ثم إلينا ترجعون.
Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullu, to fa an riga an gama. Kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Da damanmu muna tsoron mutuwa. Ba mutuwar ba ce matsala, abinda zai biyo bayan mutuwa. Wani malami ya yi littafi, sunan littafin kenan Ma Ba'adal Maut. Ma Ba'adal Maut, me zai biyo bayan mutuwa? Shi yasa iyayenmu kan ce Allah ya sa ya huta. Domin wanda ya riga ya mutu, ya samu abin da yake so a lahira, to wannan ya riga ya huta. Wanda ya mutu bai dace da yadda yake so ba a lahira, wannan ya shiga uku. Wannan ne ya kamata inda hankalinmu ya kamata ya zauna. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da yake magana da matafiya ya ce, fa asabatkum musibatul maut, sai masifar mutuwa ta same ku. Me yasa aka kira ta masifar mutuwa? Saboda mutuwa daga lokacin da ake shirin yin ta, da lokacin da aka yi ta, da abin da zai biyo bayan an yi ta, abubuwa ne da dama wanda suke zama tashin hankali ga bawa. Jama'a, muna gane wannan? Tambaya shine, ka shirya? Idan ka shirya, falillahi alhamdu wal minna. Idan baka shirya ba ma, to dai ba ta fasa zuwa. Domin ita kamar yadda aka ce, la ta'atikum illa baghtatan. Mutuwa ba za ta zo muku ba sai afke. Waɗanda suka shiga jirgin sama za su je aikin hajji ko za su dawo, jirgi ya yi haɗari, kai ka san ba mutuwa suka shirya yi ba, shirinsu na zuwa wani wuri ne. Allah ya datsa burinsu, ya datsa tunaninsu, ya datsa duk abin da suke so. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke su kacokat ya wuce da su lahira. Wayanda suke a cikin jirgin ruwa, kwale-kwale ya kife suka mutu, burinsu ba mutuwa ba ne, kuma ba ita suka shirya mawa ba. Kowa yana da inda zai je in jirgin ya kai gaba, sai Allah ya kaddara wa jirgin ba zai kai gaba ba. Waɗanda suka shiga mota za su je wani gari, suka yi haɗari suka mutu, ba fa mutuwar suka shirya mawa ba, su wani wuri za su, mutuwar ce ta riske su. Domin Allah ya ce la ta'atikum illa baghtatan, mutuwa ba za ta zo muku ba sai afke, babu zato babu tsammani. Jama'a, muna gane wannan? Haka wanda yake yawonsa ya faɗi ya mutu, shi fa bai shirya wa mutuwa ba, kuma ba ita ya fito mawa ba, amma ta zo masa ne afke. Haka mutuwa take. Shi yasa Allah ya ce waja'at sakaratul maut bil haqq.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Allah ta'ala ya ce magagin mutuwa ya zo ma zuwa na gaskiya. Zalika ma kunta minhu tahid. Wannan shine abin da kake kauce mawa kana gudu. Dan adam yayi ta dubara, yayi ta yin wayo iri-iri, amma duk yadda ya kai ya komo sai ya haɗu da mutuwa. Duk dubaran mutum, duk wayan mutum, kai idan da Allah zai bar bawa, sai bawa ya dawo yana roƙon Allah, Allah ya kashe shi da kansa, saboda an gama da shi. Waja'at sakaratul mauti bil haqq, magagin mutuwa ya zo da gaskiya, wanda wannan shine abin da kowa yake ƙoƙarin guje mawa. Zalika ma kunta minhu tahid. Wannan mutuwa jarabawa ce da Allah ya rubuta mana. Allah ta'ala ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allah ta'ala ce allazi khalaqal mauta, Allah wanda ya halicci mutuwa, wal hayata, ya halicci rayuwa, liyabluwakum, dan ya jarabce ku, ayyukum ahsanu amala, waye zai fi kyautata aiki a wannan duniya. Ashe kaga magana ake yi ta aiki. Idan yau ka mutu, ka tadda mutum dubu nawa, mutum miliyan nawa a kwance a bayan ƙasa. An je wani gari an kashe mutum 50, ƙila sun kwanta bacci, a cikinsu ba mai niyyar mutuwa, suna so ne gari ya waye, wani ya je gona, wani ya je kasuwa, amma sai Allah ya yi duk ba za su je ba. Mutuwa malam, kaga mutuwa, bawa ya sanya mutuwa fa akan idanunsa, bawa ya sanya mutuwa fa a zuciyarsa. Babu abin da yake ruɗar bawa irin shagalta daga mutuwa. Tunda aka ce wa manzanmu Annabi Muhammad, aka ce masa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, lallai kai mai mutuwa ne ya Rasulallah, kuma lallai su ma mabiyan nan naka gaba ɗaya masu mutuwa ne. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, sannan ku ɗin nan ranar tashin alƙiyama za ku tsaya gaban Ubangijinku kuna husuma. Miji ya cuci mata, ya zalunce ta a duniya, bai ba ta haƙƙinta ba na kwanciya, bai ba ta haƙƙinta ba na ciyarwa, yana ganin ya ci banza, ashe bai ci banza ba. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Sai matar shi ta miƙe ta ce, ya Allah, wannan mijina ne da muka zauna a duniya, ya cuce ni, ya zalunce ni, a kwantalo min abin da za a kwantalo a jikinsa in samu in tsallake. Ɗa ya kai ƙaran ubansa, ya Allah, wannan ubana ne da ya kawo ni duniya, bai sa ni makaranta addini ba, bai nuna min Allah ba, bai koyar da ni addini ba, bai ɗauki amana ba, ya Allah, haƙƙina a karɓan mun a wurinsa in tarkata in samu in tsallake. Uba ya kawo ƙaran ɗansa, ya Allah, wannan ɗana ne da na haifa, na ɗauki nauyinsa, na ba shi ci da sha, na kula da shi har ya girma, na aurar da shi, amma in na ce gabas sai ya ce yamma, ban ji daɗinsa ba, bai mun biyayya ba, bai kula da ni ba, bai taimake ni ba, ya Allah, karɓar mun haƙƙina a hannunsa in samu in tarkata in tsallake. Rana ce da babu ragowa, babu wanda zai raga ma wani. Rana ce da shugaba zai tashi tsirara. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Wannan mutuwa, ɗan uwa masu daraja, wallahi mu shirya ma wannan mutuwa, mu yi guziri, mu yi guziri. Shi yasa wanda ya fahimci lahira zaka ga al'amarin duniya bai dame shi ba, hasali ma ko a jikinsa. Da ka shiga gidan Abu Darda'i, ba abin da zaka gani sai shimfiɗar sallah. A ce mishi aina mata'ukum, ina kayan ɗaki, ina kaza, ina kaza, ya ce yana can sabon gidanmu da muke ginawa. A matsa mai da tambaya, ya ce lahira nake nufi. Ilaihi nursilu saliha mata'ina, duk wani abin da yake da nagarta mai kyau can muke aika shi, domin can ne darul qarar, can ne gidan tabbata. Wannan gidan rudani ne muke ciki. To kaji iyakan gata shugaban ƙasa, ina ganin a ƙasa ba wanda ya kai shi gata. Ruwan da yake sha kyauta ne, wutar da yake sha kyauta ne, rigar da zai sa ma sai mai za a yi, kula da lafiyarsa yi masa za a yi, ba haka ake yi ba? Amma yana cikin wannan halin mutuwa za ta ɗauke shi ta raba shi da wannan jin daɗin. Shi yasa ranar tashin alƙiyama ne fa za a ɗauki mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, sai a tsoma shi a cikin wuta na sakan ɗaya, sai a fito da shi, sai a tambaye shi, ka taɓa jin daɗi a duniya? Sai ce tun da yake duniya bai taɓa jin daɗi ba ko sau ɗaya. Bala'in wutar ya sa ya manta da duk jin daɗin da yake a duniya. Wanda ya fi kowa jin daɗi, amma ya ce bai taɓa jin daɗi ba. Haka za a ɗauko mutumin da ya fi kowa shan wahala nan duniya, ya fi kowa jin jiki a nan duniya, a ɗauke shi a tsoma shi a aljanna na sakan ɗaya kawai, a tsoma shi a cire sakan ɗaya. A tambaye shi, tun da kake duniya ka taɓa shan wahala? Ya ce tun da yake bai san wahala ba, bai taɓa shan wahala ba ko guda ɗaya.
Daɗi kawai ya sani. Don haka ga duniya nan, ga lahira nan. Bawa ya zaɓi wanda yake so, amma dai bawa ya sani, kullu nafsin za'iqatul mauti. Kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Ladaddakinku ne na sallah da kuke yi, na azumi da kuke yi, shine Allah yake tattara maku, kuma yayi alƙawarin zai cika maku ladaddakinku ranar tashin alƙiyama. Zai ba ku ladarku babu ragewa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya muna cikin waɗanda za su dace. A wannan aya Allah yana ba mu labari ikhbaran amman, labari na gaba ɗaya, ya ummu jami'al khaliqa. Kowa labarin ya shafe shi, bi anna kulla nafsin, cewa kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Idan Allah ya faɗa sau ɗaya ai ya isa ko? Amma Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut. Sai da Allah ya gaya mana har sau uku. Gari na wayewa da ka hau Facebook sai ka ga hoton abokinka Allah ya masa rasuwa. Kana hawa, malam, yau idan ta ɗau abokinka, gobe ta ɗau kawunka, ta ɗau baffanka, ta ɗau wancan naka, kai ma ka san wata rana kai za ta ɗauka, domin layi ne ake bi. Allah ka sa mu je da imani. Allah yana ba mu labari na gaba ɗaya, kowa sai ya ɗanɗana mutuwa. Eh, kamar yadda Allah ya ce kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Allah ta'ala ya ce duk wanda ke ban ƙasa sai ya ƙare, fan zai ƙare. Kullu man alaiha fan, duk wanda ke ban ƙasa sai ya ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika, ubangijinka ne kaɗai zai rage, zul jalali, ma'abocin girma mai karamci, shi kaɗai zai rage. Kowa sai ya mutu, Allah sai ya gwada ikonsa. To kaji, wanda ya san Allah ya huta. Eh, wanda ya san Allah ya huta. Shi yasa bayin Allah na ƙwarai ba su da firgici, ba su da tashin hankali akan al'amarin mutuwa. Eh, a to ya Allah ya ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Sai ya ce
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce qul, ka gaya masu ya kai annabi Muhammad, innal mauta allazi tafirruna minhu, lalle wannan mutuwa da kuke guje mawa, kuna yin ‘yan dabaru kada ku mutu, a shiga nan, a fita nan, kada a ci kaza, kar a sha kaza, kada a yi kaza, ana taka tsantsan da mutuwa. Allah ya ce fa innahu mulaqikum, mutuwa sai ta riske ku, sai ta kai gare ku. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, daga ƙarshe za a maida ku zuwa ga Allah masanin gaibu, masanin bayyane. Me yasa ake ta nanata mana sai mun mutu? Ko da kai matsoraci ne, an kira ka zuwa jihadi ka ƙi zuwa, kana gida mutuwar za ta same ka. Kana gida mutuwar za ta gangaro ta same ka, mutuwar dai sai ka yi ta. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne zai rage. Fa huwa ta'ala wahdahu huwal hayyu allazi la yamut. Allah shi kaɗai ne rayayye, rayayye wanda baya mutuwa. Eh, rayayyen da baya mutuwa. Duk wanda ba Allah ba yana da farko, yana da ƙarshe. To kaji, ana gaya ma waɗancan masu bautar Jesus, ana cewa Jesus was 4 years. Kaga akwai da ya fara tunda ma ga birthday ɗin shi ko he was 4 years kenan, an yi lokacin da ba shi. To kafin a haifi Jesus, waye yake control ɗin duniya?
Allah ne, domin shi Allah huwal awwalu wal akhir.
الأول والآخر والظاهر والباطن. وهو بكل شيء عليم.
Allah ta'ala huwal awwalu wal akhiru, shine farko shine ƙarshe. Babu abin da ya riga Allah zuwa, kuma komi sai ya tafi ya bar Allah. Babu wani abin da ya riga Allah zuwa. Amma shi yanzu an samu Jesus, akwai wanda ya riga shi zuwa, har ma ya san ran da ya zo. Kaga ai magana ta ƙare, ya nuna maka ba Allah ba ne. Ana ganewa? Da Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, da kaji an faɗa, ana nufin rayayye, rayuwar da ba ta da farko ba ta da ƙarshe. Cikakkar rayuwa wadda ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe. Alƙayyum shine dawwamamme wanda ba ran da zai ƙare, ƙarewa ma ba ta tunkarar inda Allah yake. Amma duk wanda ba Allah ba, za a wayi gari ya ƙare kamar ba a taɓa yin shi ba. Yanzu akwai mutanen da aka yi a ƙasar nan sun ci zamani, sun yi suna, amma yau ko labarinsu ba ka ji sai ta ɗauro. Da akwai mutumin da ba radda za ka buɗe rediyo sai an kira sunan shi. A yau labarin shi ya wuce, ya zama me? Ya zama labari, ya zama khabaru kana, ya tafi. Duniya kenan. Duniya kowa ya bi ta a sannu. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne rayayye wanda baya mutuwa. Wal jinnu wal insu yamutun, aljanu da mutane duk suna mutuwa. Wa kadhalika al mala'ikatu, mala'iku ma gaba ɗaya za su mutu. Wa hamalatul arshi, kai masu riƙe al'arshin Allah su ma za su mutu. Haka nan ma dai mala'ikan mutuwa shi ma zai mutu. Daga nan ne wayan faridul wahidul ahadi alqahar biddaimuma. Allah wanda yake shi kaɗai ɗayan ɗaya, wanda yake mabuwayi, shi kaɗai ne zai kaɗaita da dawwama. Allah mabuwayi shi kaɗai ne zai kaɗaita da dawwama, ya zama ya dawwama. Amma duk wanda ba Allah ba, baya da dawwama. Dawwama tana ga Allah shi kaɗai. Sai Allah ya gwada wa kowa shi ne Allah, kowa sai ya gane Allah shi ne Allah. Allah ka sa mu je da imani. To kaji, Allah shi zai zama na ƙarshe kamar yadda ya faɗa. Wannan aya Allah yana yi mana ta'aziyya ne. Ana ma ta'aziyyar babanka, ana ma ta'aziyyar ɗanka, ana ma ta'aziyyar ‘yan uwanka. Allah yana lallashinmu ne, yana gaya mana cewa duk wanda kake da shi, kana nan wata rana sai ya koma ga Allah. Ƙila zaman da muke yi a nan akwai wanda mahaifinsa ya rasu. Zaman da muke yi a nan akwai wanda ɗansa ya rasu. Zaman da muke yi a nan akwai wanda ɗan uwansa ya rasu. To duka wannan ana gaya ma kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Sai dai kowa da yadda mutuwa za ta zo mai. Ta'addadatil asbabu wal mautu wahidu. Hanyoyin mutuwan suna da yawa, amma mutuwar guda ɗaya ce tak. Daga ita to shikenan. Amma fa kowa sai ya ɗanɗana, kowa sai ya ji. Tunda manzon Allah ya rasu, wallahi kowa sai ya rasu. Annabi ya zo mutuwa, ana jika tsumma ana ɗora mashi, yana jin sanyi. Annabi yana jin sanyi, yana cewa ummuna Aisha, inna lil mauti la sakarat, mutuwa tana da magagi. Annabin rahama fa, mutuwa tana da magagi, tana da wani irin makaki mutuwa. Yasa annabi ya ce almu'minu yamutu bi araqil jabi, mumini yana mutuwa da zufan goshi. Mumini yana mutuwa ne da zufan goshi. To kaji malam, ranar mutuwa akwai ban tsoro. Ranar da mutum zai ga mala'ika ƙuru-ƙuru, ya daɗe yana jin labarin mala'ika, ya ga mala'ika ƙuru-ƙuru, mala'ikan ya zo ɗaukar ransa, ka san wannan rana akwai magana. Babu abin da zai natsar da bawa sai imani. Kaji Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai zai kaɗaita da ainihin dawwama. Ya lallashe mu, fa innahu La yabqa ahadun ala wajhil ardi hatta yamut, ba wanda zai rage ban ƙasa sai ya mutu. Fa idan qadatil muddatu, idan lokaci ya ƙare, wa farghatin nutfatu allati qaddara Allahu wujudaha min sulbi Adam, idan maniyin da Allah ya kaddara daga cikin tsatson Adam, maniyin ya ƙare, ba ɗan da za a ƙara haifa, wanta hatil bariya, halittu suka ƙare, aqama Allahu alqiyama, sai Allah ya tsaye da kiyama. Alqiyama, akwai wata rana ana kiranta alqiyama, ranar tsayuwa. Allah ya kira ta da sunaye daban-daban. Na'taqidu annahu ya'ti yawmun yuqalu lahu yawmul akhir aw yawmul qiyama. Muna kudurtawa cewa wata rana za ta zo, muna kiranta ranar ƙarshe, ita ce ranar ƙarshen duniya ko ranar alƙiyama. Tafna fihi duniya, duniya za ta ƙare a wannan rana. Watantahi hadhihi alhaya, wannan rayuwa za ta ƙare. Wa tatabaddalu al-ardu was samawat, za a canja sammai da ƙasa. Allah ya cire kawo wata ƙasa. Wa fihi yahya an-nasu ba'da al-maut, a wannan ƙasar mutane za su rayu bayan mutuwa. Limujazati kulli insanin ala amalihi, kowane mutum a sakan kamai akan aikinsa. Wa iskanihi aljanna, a zaunar da shi cikin aljanna har abada, awin nar, ko a kai shi wuta ya zauna zama na har abada. Ranar alkiyama. To kaji, wannan ita ce ranar alkiyama. Wajazal khala'iqa bi amaliha, Allah zai sakan kawo bayi akan aikin da suka yi, jalilaha wa haqiraha, aiki babba ko ƙarami, kasiraha wa qalilaha, aiki mai yawa ko ɗan kaɗan, kabiraha wa sagiraha, aiki babba ko ƙarami. Fala yazlimu ahadan mithqala dharra, Allah ba zai zalunci kowa ba ko da ƙwayan zarra ne. Allah ta'ala ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, lallai ladaddakinku, ayyukanku na lada su ne Allah yake cika maku ranar tashin alkiyama. Allah zai baka ladar sallar ka cikakke inda ka yi sallah, zai baka ladar zakkarka cikakka matuƙar ka yi zakka. Allah zai baka ladar sallarka cikakka matuƙar ka yi sallah. Za a baka ladar hajjinka cikakke matuƙar ka yi hajji. Za a baka ladar azuminka cikakke matuƙar ka yi azumi. Rana ce da Allah zai biya kowa. Sai dai tambaya, limanil fauzu, wane ne mai rabo idan an mutu? Bayan mutuwa wane ne mai rabo? Waye wanda zai rabauta? Faman zuhziha anin nari, wanda aka tsamar da shi daga cikin wuta, aka cire shi daga cikin wuta, aka zazzage shi, aka tsamar da shi, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi gidan aljanna, wannan shine mai rabo. Faqad faza, wannan yayi nasara, wannan ya kuɓuta, wannan ya rabauta, ya samu abin da yake so. To kaji, shi yasa manzanmu Annabi Muhammad yake cewa mawdu'i sautin fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha. A baka wuri dan ƙarami inda za a ajiye bulala, inda za a ajiye bulala, ai dan siriri ne ko? A ce iya gidanka kenan a aljanna, dan gurin da za a iya rataye bulala, a ce shine naka a aljanna. Annabi ya ce yafi a baka duniya da abin da ke cikin duniya. A aljanna ka samu ɗan ƙaramin wuri a aljanna, ɗan mutsuli, to ya fi a baka duniya, ya fi a baka abin da ke cikin duniya. Muna ganewa jama'a? Khairun min ad-dunya wa ma fiha. To kaji, Allah ka sa za mu shiga aljanna, kuma Allah ka sa mu dace. Faman zuhziha anin nari, Annabi ya ce ku karanta in kuka so. Allah ya ce faman zuhziha anin nari, duk wanda Allah ya taimake shi aka kakkaɓe shi daga wuta, aka shigar da shi aljanna, faqad faza, wannan ya rabauta, ya samu nasara, ya samu abin da yake so. Wamal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Rayuwar duniya bata kasance ba face wani jin daɗi na ruɗu. Duniya jin daɗi ne na ruɗu. Idan duniya ta ruɗi bawa, Sai ka ga kamar ba zai mutu ba, ya ta tsula tsiyarsa, yana yin abin da ya ga dama. Ranar da Allah ya damƙe shi, a ce maka yanzu wane ne wannan? Akwai wani babban mai kuɗi a ƙasar nan da zan faɗo shi, kowa ya san shi. Lokacin da yake tashan arziki, kuma ba wani tsufa ya yi ba, duniya tana yi da shi, yana cinikayya da duniya, yana yi da Turawa. Kawai yana ofis, sai aka ga yanayi ba daɗi, aka je da shi asibiti. Kafin a yi wata-wata, ya ce ga garinku nan, ya koma ga Allah. Mu ne muka yadda ya mutu, amma Turawan nan ba su yadda ya mutu ba. Ƙara cewa suke a tabbatar, likita ya yi rubutu ya bayar, su ce a'a, a duba dai. Aka yi ta yin abin da za a yi, dole suka haƙura, ya koma ga Allah. A cikin damuna aka tona masa kabari. Ana tona kabarin a cikin fadama, ana tona kabari, ko kafin a fito ruwa ya cika kabarin, sai dai a sa abin kwalfewa a kwalfe, amma ruwa ne ke bullowa ko ta ina kawai, saboda cikin fadama ne makabarta take. Gashi cikin farin kyalle ajiye, aka yi abin da za a yi, ruwa ya ki tsayawa, sai dai aka nemo yashi busasshe, ƙasa busassa, aka zuba kafin ruwan ya kewaye ƙasar, aka sa ganye, aka ɗauki gawarsa aka ɗora shi akan ganyen nan. Turawan nan suna kallo, da su aka je makabarta. Wani bature ya ce, "Yanzu wannan wane ne?" Bature fa, "Yanzu wannan wane ne? Ko dai an shigar da shi wani wuri ne aka kawo? Wannan shi ne wane wanda kuke tare ɗazu, yanzu kuma ga inda Allah ya kawo shi." An gama. Duniya, wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur. Duniya rudani ne kawai, rudi ne kawai, ya rudi bawa, yana ganin duka kenan. A kwana a tashi, a kwana a tashi. Duniya mutum nawa ta ɗauka ta sauke, mutum nawa ta ɗaga ta ajiye. Shi yasa Allah ya ce duniyan nan jin daɗi ne na ruɗu, ba abin da ke cikin duniya sai ruɗu. Mu kuma ba abin da ke gabanmu sai duniya, ko ba haka ba? Mutum yana iya rabuwa da Allah saboda harkar duniya. Mutum na iya barin ubangijinsa saboda duniya. Kai, Allah ka gyara zuciyarmu. Babu ko shakka, duk ƙasar da ka je, ko ina ka je magani, ba ka da lafiya, ka je Egypt, ka je India, ka je America, ka je Faransa, ka je Ingila, Allah ta'ala ya ce aina ma takunu yudrikumul maut.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Allah ta'ala ya ce ko ina kuke, a ko ina kuka shiga, a ko ina kuka je, ita dai wannan mutuwa yudrikumul mautu, mutuwa sai ta iske ku, sai ta same ku a inda kuka je din. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin gini mai tsawo, gini mai tsaro, mutuwa sai ta shigo. Ina labarin mutumin da ya zo fadar Annabi Sulaiman? Mala'ikan mutuwa ya kawo ziyara da kayan gida da shiga irin ta mutane. Ya ga mutumin da aka ce ya ɗauki ransa nan da lokaci kaza kuma a gari kaza, amma kuma abin mamaki ga mutumin a garin nan. To amma shi mala'ikan mutuwa yana cika umarnin Allah ne. Idan Allah ta'ala ya ce ya tare ka a wuri kaza, can zai je ya jira, ya san za ka zo ka same shi. Sai ka zo.
Jirgi za ka zo? Oho. A mota za ka zo? Oho. Amma me za ka zo? Amma sai ka zo inda aka yi alkawari, domin an ba shi venue, an ba shi rana, an ba shi lokaci, an ba shi duk tsarin da za a yi. Kuma yadda Allah ya tsara haka za a yi dole. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Rai bata san a wani gari za ta mutu ba. A haife ka a wani gari, ashe kabarinka yana Abuja, yana Gudu. Nawa aka yi? Mutum nawa ya zo daga garinsu wanda ka sani ka raka shi Gudu Cemetery? Za ka ƙirga? Ba babba ba yaro, da ƙafarka ka raka shi Gudu Cemetery. Tun da ka raka shi, kai ya ba za a raka ka ba? Rashin wayo ne ya sa shi ka raka shi. Yanzu wancan mutumin da ya zo ya ce wa Annabi Sulaiman ga wani ya ƙura mai ido ya kuma tsorata, Annabi Sulaiman ya taimaka mai da iska a ɗauke shi a kai shi wani gari mai nisa. Annabi Sulaiman ya sa aka ɗauke shi da iska, aka yi tafiyan wata ɗaya da shi cikin ƙiftawar idanu. Tafiyar da za a yi a wata ɗaya aka yi cikin ƙiftawar idanu. Yana direwa a inda aka dire shi, sai ga mala'ikan mutuwa yana jiran shi. Nan take kuma ya ɗauki ransa. Me yasa bai ɗauka a can ba? Ba a can aka ce ba, a nan aka ce. Ƙasar tana nan. Shi yasa wahala ce, bid'a ce a kinkimo gawar mutum daga wani gari a kawo shi wani gari. Duk inda ya rasu a binne shi a wurin. Ko ina ya rasu a binne shi a wurin. Yanzu ba ya da wani abin da zai amfane shi a wannan duniya sai aikin da ya aikata wa Ubangiji, aikin da yawa Allah. To kaji, mala'ikan mutuwa ya zo gidan Annabi Dawud, ya mai sallama ya fito, wane ne kai, ban gane ka ba? Ya ce ni ne mala'ikan mutuwa. Ya ce mala'ikan mutuwa? Ya ce e, kuma na san baka ziyara idan ka zo mutuwa ce. Ya ce kamar ka sani mutuwar ce na zo, domin kwananka ya ƙare. Ya ce amma baka sanar da ni ba, baka bani wata alama ba. Ya ce haba Dawud, haba Dawud, matarka wance bata mutu ba, maƙwabcinka wane bai mutu ba, mahaifinka wane bai mutu ba, ɗan uwanka wane bai mutu ba. Alam yakul laka fi haula'i ibra? Yanzu duk waɗannan bai isa ina gaya ma kai ne na gaba ba? Duk waɗannan ba su zama maka abin lura ba? Haka mutuwa take. Shi yasa Allah ya ce qul, ka faɗa masu ya kai Annabi Muhammad, fadara'u an anfusikumul mauta.
قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Allah ta'ala ya ce ku tunkuɗe wa kanku mutuwa idan za ku iya. Ka faɗa masu ku tunkuɗe wa kanku mutuwa idan za ku iya. A yau duniyan nan babu abin da Bature bai ƙirƙiro ba. Yau dai ga AI nan, Bature ya ga dama ya yi ka kana cin abinci, ko ba haka ba? Ko ya yi ka kana tsalle, ko a nuno ka kana wani aikin alfasha. In ba mai hankali da lura ba sai ya ɗauka da gaske ne. Ba haka aka kai ba? Me ya gagare shi? Ubansa ya mutu ya kasa dawo da shi, uwarsa ta mutu ya kasa dawo da ita, ɗansa ya mutu ya kasa dawo da shi. Allah ya nuna iko na hannunsa, iyawa da ƙwarewa tana hannunsa, abin da ya tsara shi za a yi, ana so ko ba a so, tsarin Ubangiji shi ke tabbata. Don haka ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Allah ya ce ba ku da ilimi sai ɗan kaɗan. Ɗan adam za a ba shi dogon lokaci tun yana ƙarami, wasu jarirai sun mutu shi ya tsallake. Idan ka je makabarta, Yanzu ma da ake kabarin jarirai wuri ɗaya, ka gan shi da yawa kabarin jarirai. Kai, Allah bai kashe ka ba kana jariri, ka girma ka zan ɗan matashi, abokanka na ta mutuwa ka tsallake, ka girma ka zama ɗan saurayi, abokanka na ta mutuwa ka ƙetare, ka zo ka zama matashi cikakken mutum, abokanka na ta mutuwa ka tsallake, har Allah ya barka ka zo kai aure ka haihu, ƙila ma ɗan da ka haifa ya haihu, ko ɗiyar da ka haifa ta haihu, duka Allah ya ɗaga maka, duka Allah ya baka dama. Hatta idza jaa ahaduhumul mautu qala rabbi.
حتى إذا جاء أحدهم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Hatta idza jaa ahaduhumul mautu qala rabbi irji'un.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
La'alli a'malu salihan.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها. ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah ta'ala ce har sai mutuwa ta zo wa ɗayansu, ya ganta ƙuru-ƙuru, ƙala zai ce rabbir ji'un, ya Ubangiji ka maida ni duniya, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, ko na samu daman yin aikin ƙwarai cikin ɗan lokacin da ya rage. Tun kana yaro baka yi aikin ƙwarai ba, kana saurayi baka yi aikin ƙwarai ba, ka zama matashi ma baka yi ba, ka zama cikakken mutum baka yi ba, ka zama magidanci baka yi ba, ka zama uba baka yi ba, ka zama kaka baka yi ba, sai lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo, a lokacin zaka ce rabbir ji'un, ya Allah a maida ni duniya, la'alli a'malu salihan, ko na yi aikin ƙwarai fi ma taraktu. Ya ce kalla innaha kalimatu. Allah ce kalma ce, magana ce kawai, huwa qailuha, magana yake yi, amma ba zai samu ba damar da ya nema. Shi yasa a ɗaya ayar da alaran ma ya karanta mana, tawaffatu rusulana wa hum la yufarritun. Manzanninmu, bi ma'ana mala'ikunmu, za su ɗauki ransa, ba sa yin sakaci da umarnin Allah. Mala'iku ba za su bar bawa ba ya ƙara sakan ɗaya, suna ƙirgawa, suna ganin sakan saura 9, saura 7, saura 6, saura 2, saura 1, sai ka ji maganar rai ya ƙare, mutuwa an gama. Ba za su ce tun da sakan 10 ya rage kawai ku cire mu tafi ba, a'a, ranka na jikinka sai wannan sakanni 10 sun cika. Suna cika, ƙwara ɗaya ba zai ƙara bugawa ba kana numfashi, magana ta ƙare. Wahum la yufarritun, ba sa yin sakaci akan aikin da Allah ya ɗora musu na cire ran bawa. Wannan ke gwada ma muna cikin haɗari, muna cikin garari. Me ka shirya madal maut? Me ka shirya bayan mutuwa? Ko a lahiran ma ƙarya za ka yi ka tsallake, ko cin hanci za ka bayar? Ya kake ganin za a yi? Yanzu wanda yake tunanin mutuwa zai ɗebe kuɗin al'umma? Eh, kwanan nan fa ake tuhumar wasu mutane da salwantar da tiriliyan 210. Salwantarwa, sun ɓace. Daga ciki an canja sunan NNPC zuwa NNPCL ne ko wane ne, akan naira biliyan 20 ko? Biliyan 20 ko biliyan nawa ko biliyan 200 kuɗaɗe. Wato da za ka gaya wa mahaukaci haka sai dai ya kalle ka, don ya san kun zama ɗaya. Canja suna fa, canja suna, ba fa jiki za a canja ba, suna, sunan kamfani daga NNPC ya koma NNPCL ne ko wane ne. Wannan kawai aikin da yake dai kuɗin ga su a banza, ɓatar da su ake so a yi. Don haka nan sama da biliyan kaza sun ɓace. Bawa yana ganin ya samu.
Allah sarki, mutum yana ganin yana da wayo, sai alƙiyama ta tsaya ya rena kansa, ya gan shi da tarin hisabi. Wannan hisabin na ICPC, hisabin EFCC, hisabi ne na wasan yara. Hisabi na Allah, wa nada'ul mawazin al-qista.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Wa nada'ul mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ya ce za mu kafa sikeli na gaskiya, ba a zaluntar bawa ko kaɗan. Yadda Allah ba zai bar haƙƙinka ya salwanta ba, haka ma ba za a bar haƙƙin bayin Allah a hannunka ya salwanta ba. Ka duba yadda ake yunwa ƙasar nan, ka duba yadda ake yunwa, al'ummar da take da arziki amma tana nema abin da za ta ci lokacin buɗe baki babu. Ka zo wurarenmu ƙauyuka ka gani, a kira sallah hada magidanta ana damben take away, ana damben kunu, ana damben ruwa, ana damben abinci. A lokacin da wani ya tattara irin wannan makekiyar dukiya ya ɓatar da ita, yana ganin babu abin da za a yi, kuma ba abin da zai da wannan dukiya sai dai ya hau jirgi ya je umara. Ko ba haka ba? A shi ne mana. Ato, wani ya ce in kawo passport goman ƙarshe, na ce a'a, ni tafsiri nake yi. Ko ba haka ba? Ni tafsir nake yi. Abin ya koma tamkar gasa. Haka aka mai da shi. Wannan hotel da ake kwana ɗaya 100,000 kaza a Saudiya, kaso 90 duk 'yan Najeriya ke kama shi. Wasu ƙasashen ma fa manyan mutane ne na ƙasar masu kuɗinsu, amma ba su iya kama hotel, sai dai su riƙa ɗan rara gefe a jikin harami har kwanaki ya cika su koma garinsu. Amma ɗan Najeriya sai ya kama uba-uban hotel. Yadda ake wasa da dukiyar ƙasar nan, akwai wanda zuwa aikin hajjin nan da muka yi, to shi ya tafi ta hanyar, wato hanyar mala'u, babban hanya. To su aka ajiye a wannan manya-manyan hotel. To mun haɗu da shi a harami, ni na ɗauko hanya daga nesa, ina ta zufa na taho, shi kuma ya ce a'a, ga hotel ɗin shi nan, kuma a nan ɗin ma nan ƙasa yake. Lokacin da aka kira sallan magariba aka yi sallah, to mun shiga ciki, duk wanda yake hotel ɗin ana yi masa abinci, duk da kuɗin abinci aka biya. Wallahi malam, tun da nake ban taɓa ganin abinci irin wannan ba, wallahi ban taɓa gani ba. Kifi kawai akwai yafi kala 20. Kifi kawai an mai samfari yafi kala 20. Hatta fura da nono, tun da mafi yawa 'yan Najeriya ne, fura da nono, wato grading nono na gaske, kindirmo ka rasa yau, kamar an tatsi tani abin da saniya yanzu. Ga fura ga nono mai sanyi. Duk wani nau'in abinci, in ma zogale kake so akwai, kai duk abin da kake buƙata, shinkafa ko ba a magana, tuwo ga nan, abinci kala-kala, kaza an yi ta tafi kala 30. Sai mutum ya ɓalli kaza, sai ya batta, a ɗauka a jefa ƙumama. Har ina ce ma wani, wannan abincin da kuke zubawa ba zai dace ku naɗe ba, kuna fita ƙasa nan harami da kun ce ga abinci mutane za su kewaye, wani na buƙata. Ce to shi abin da aka ce mai ya zubar. Ya ce to je ka zubar. Wannan abinci fa duk na 'yan Najeriya ne fa. Shi yasa duk wani abincin gargajiya na Bahaushe akwai a wurin. Haka ake yi, duk abin da kake so kawai ka ci, ka zagaya da kwano, ka tsokali wannan, ka tsokali wannan. Ana yin serve yourself a nan, amma irin wancan, malam, sai ka je ka dawo ka kasa ɗiba. To me za ka ɗiba? Wannan fa dukiyar al'ummar ƙasar nan ce ake haka da ita. Ko kun gane misalin da nake so in kawo? Dukiya ce ta al'ummar ƙasar nan.
Babu inda ake barna da dukiya irin Najeriya. Wani sanata daga jihar Nasarawa, Sanata Ahmad Wadada, da yake shi ma irin mutanen nan ne 'yan mazan jiya, yana cewa wannan abin is unacceptable, a ce kawai saboda canjin suna an kashe biliyan kaza ta ɓaci, saboda kawai canjin suna. Shi ne wanda yake ciyaman na wannan binciken, wani Ahmad Sanata Wadada daga jihar Nasarawa. Ka duba ka gani, naira tiriliyan 200 sun yi batan dabo da goma. Yau da za a ɗauki tiriliyan 200 a watsa su Najeriya ta hanya mai kyau, sai an manta da talauci, domin wani yana samu na jikin wani. A yau wani da za ka ɗau miliyan 1 ka bashi, tun da yunwa ta riga ta buge shi, shi fa duk abinci zai siya ya tara, domin a duniya bai da maƙiyi kamar yunwa. Ka bashi miliyan 1, to gaba ɗaya kasuwar abinci za shi, saboda shi a ganin shi ba maƙiyi kamar yunwa, don ita ya sani. An haɗa shi faɗa da yunwa. Akwai mutuwa. Gwamnoni akwai mutuwa, sanatoci akwai mutuwa, shugaban ƙasa akwai mutuwa, 'yan majalisa, sojoji, manyan ƙasa, wallahi akwai mutuwa, wallahi akwai mutuwa. Bayan mutuwa kuma akwai hisabi, bayan hisabi akwai uquba. Kowa ya faɗa wa kansa gaskiya. Dama tana wucewa, dama wucewa take yi. Mutum gaya wa kansa gaskiya. Don haka wannan duniya ba komi ba ce. Ko da arziki Allah ya baka, ya ce ma ka yi taimako a ciki kafin rana ta zo da ba za ka iya taimakon ba. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق فأصدق وأكن من الصالحين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ku ciyar cikin arzikin da muka azurta ku da shi kafin wani yini ya zo, kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku, ya riƙa cewa rabbi laula akhartani, Ubangiji ina ma kai mun jinkiri, ila ajalin qaribin, zuwa ɗan wani lokaci, ba da yawa nake nema ba, kaɗan, fa asaddaka, zan yi sadaka, wa akun mina salihin, zan zama cikin salihai. Mu a Najeriya, a cikin azzaluman ma akwai azzalumi mai rowa, akwai azzalumi mai kyauta. Dukiyar jama'a ce ya kwasa, amma da azumi zai ɗan raba suga a samu sauƙi. Shi wani ko sugan bai rabawa, ko sugan baya rabawa, babu abin da yake yi. To kaji mutane da yawa ga sunan duk cikin wayanmu, ga sunan. Don Allah, inda ake raban abinci a sada sunana. Akwai wanda na ce mushi bana da ido na ban ga inda ake raba abinci ba da ido na, sai dai na gani a social media, amma a ido ana raban abinci an tara yadda ake tarawa a raba, a'a, a tara shi, saboda abin babu ne. In akwai, akwai masu zuciyar taimako, amma babu shi. Duniya, duniya gidan rudani. Duniya yar kaɗan. To kaji, amma Allah ya ce bal tu'thirunal hayatad dunya.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Allah ta'ala ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, ku ɗinnan kun fi fifita rayuwar duniya, kun fi mai da hankali kan rayuwar duniya da gina ta. Mutum ya gina wa kansa gida, gidan sama, amma bai masallacin sama ba, ko ba haka ba? Bayan kuma Allah ya ma alƙawari, Annabi ya baka labari, man bana lillahi masjidan, wanda ya gina wa Allah masallaci, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa gida a aljanna. Wanda ya gina wa Allah masallaci, Allah zai gina masa gida a ina? A aljanna, a aljanna. Amma mutum ya koma ga Allah bai gina masallacin ba, amma ya gina gidaje kala-kala, kai banda gidan mutane hadda na dabbobi yayi, ko gidan gona ne, ba haka ake yi ba? Banda gidan mutane har na dabbobi ya gina, amma bai gina wa kansa gida a lahira ba. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ce mafi alkhairi, lahira ita ce mafi wanzuwa.